Kasancewar abubuwan da suke faruwa kowa yana kallo, mu ma muna kallo, ba sai mana daɗi a arewa, domin rasa wani babba wanda zai iya dakatar mana da abin a arewa. Duk wata nasara ko wani ci gaba ko wani jagoranci na gari ba ma ganin shi, ba ma mu san shi ba a arewa. Kawai mu muna da jin labari a wasu ƙasashen da kuma wasu yankuna na kudancin Najeriya da ake yi wa adalcin, tunda su ba su yadda ba. Suna da yadda da ni ne ai, ko kuma in ce kuna da yadda da ni ne ai. Ni kullum a cikin shiri nake ai. Kawai idan aka dan ji ka dan shiru, to yana nufin kana wani nazarin ne, ba yana nufin mun zauna ba ne. Sannan kuma kullum ta Allah muna ƙoƙarin yadda za a yi mu ba wa mutane sabon abu wanda ba su gan shi a tare da mu da ba. To, duk wanda ka gani da tarbiyya, daga gidansu yake da ita, da gidansu ya zo da ita. Kuma rawa wanda an ce wai mata sun yi rawa ko wani abu, ba shi yake nuna rashin tarbiyya ba. So duk wanda kika ji yana magana akan tarbiyya, yana shakka ta gidansu ne. Kowa ya yi miki magana akan tarbiyya, ya ce tarbiyya wai zaka lalata tarbiyya ko kana lalata tarbiyya, to shakkar tarbiyyar gidansu yake. In ya yarda da gidansu, ba zai zo yana wannan maganar ba, saboda kowa abin da yake da shi yake bayarwa. To me yasa mata suka karɓe ni? In ne waƙa suna karɓa ta, to shi ma sai in tambayi kaina me yasa. In aka ce me yasa nake amfani da kalamai kaza, to sai kuma a ce me yasa su suka karɓe ni. Ai da ba su karɓan ba, zan yi tunani akan kalaman ba. Sannan kuma duk wata kalma da aka ce kai ta kawo cece kuce, to ya danganta da ina kalma ta sauka, kunnen wa ta sauka, tunanin mutum kamanninsa. Yadda ka ji ta faɗo maka sai ka fassara ta haka. Dama kai abin da ka saba gani kenan. Ni kuma yadda na faɗa, kalma ce ta Hausa tun ta iyaye da kakanni. Kai dai ba za ka goge cewa a gidanku an samu wanda ya faɗa a cikin kuma manyan ka ba. Wannan shine. Ita siyasa muna ɗaukar abin da mutane suke so ne. Shine kuma har yau adalcin da mutane Hausawan arewa suka kasa mana kenan. Zan iya cewa rashin fahimta ne, ba sanya abin yake ba. Mu muna yin siyasa ne daidai da ra'ayin mutane. Idan ra'ayin mutane bai zo daidai da guri ba, to da mu faɗi abin da ba alheri ba, gwara mu shiru. So wannan ne dalilin da yasa ba a ji ni a cikin sabgar siyasa ba, kasancewar da an ji ni. Amma yanzu ina kallon, ina son in gwada wa zuciyata cewa mutunci na ya girma, mai zan samu? Kasancewar abubuwan da suke faruwa kowa yana kallo, mu ma muna kallo, ba sai mana daɗi a arewa, domin rasa wani babba wanda zai iya dakatar mana da abin a arewa. Duk wata nasara ko wani ci gaba ko wani jagoranci na gari ba ma ganin shi, ba ma mu san shi ba a arewa. Kawai mu muna da jin labari a wasu ƙasashen da kuma wasu yankuna na kudancin Najeriya da ake yi wa adalcin, tunda su ba su yadda ba. Kuma abin bai haɗa alaka da komai ba sai mu da muke ƙasa. Kusan ke ba kina da wanda ba kya gani da girma, watakila ba abin da ya miki. It depend. Ta yiwu ni ma ina ganin wani da kaza, ba kuma abin da ya mun, ko wani yana kallo na da abu kaza. Mun kasa yafe wa junanmu, mun kasa son junanmu, mun kasa ƙaunar junanmu. Tun a ƙasa ba mu gyara ba, amma kuma so muke wai Allah ya zuro hannu ya gyara mana daga sama, kuma ba zai yiwu ba. Kasancewar duk wani abin sha'awa sai dai mu gan shi a wata duniyar, ba mu da shi a arewacin Najeriya, ba mu san shi ba. Kwanan nan wani bakon abu zai zo cikin garin ku, sai ka ji wai an fito ana kallon abin da ya daɗe, duniya ta ma daɗe da wuce shi. Saboda me? Saboda har yau ba mu shirya mu ceci kanmu daga cikin wani yanayi na ba daidai ko na rashin kyauta ko na rashin daɗi da shugabanci yake jawo mana ba. Ba mu shirya ba. That's why kawai na zaɓi na yi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut, ko dai kai magana ko kai shiru. A Najeriya ba wani mai kima da daraja wanda darajarsa ta kai da zai iya yadda da 100% cewa yana cikin tsaro. So dalilin haka, idan wani abu ya faru da ni ko rayuwa ta, iya iyalina ne da yan uwana kawai za su shiga damuwa. So mutanen da suke da nake ta kumfar baki a kansu, idan na yi abin na zo ya zo ya zama abin da ya zama, sai da karkari in an daɗe a kwana biyu ana posting ana cewa na yi kaza, ai kaza ya same ni, ai kaza, ko kuma a ce firiwa na firiwa ne, ina irin fa yake. Kar ka fito da gaskiyar ka kawai fili. In kana da ita ma riƙe ta kawai a zuciyarka, tun daga yanayin yadda muka tsinci kanmu a society. Ubangiji Allah ya san zuciya, ya san daidai, sai in gyara tsakanina da shi a nan, ba sai na zo na yi ta kumfar baki ba. Ai kullum muna cikin canji, tunda kullum rayuwa ci gaba take. Ana dubawa mu ga menene abin da mutane za su fi karɓa, sai mu canza, idan yi switching mu je ta wajen. Idan kuma an kuma canza, sai mu zagayo, sai mu dawo. Dalili, amma ni mawaki ne, kuma duk abin da zan ɗauka da muhimmanci ko da girma ko in bashi daraja ta musamman, waƙa ce. So in dai ina son na yi waƙa, to lallai ko ya kamata na bi ta duk inda ta juya. So masu juya waƙar ko kuma juya generation ɗin abin ba a nan suke ba, suna daga wata ƙasa, har yau su muke kallo, ko daga wani gari, har yau su muke kallo. Har yau mu ba mu gamsu da bari mu ɗauka cikin al'adar ba. Shi yasa ko da zan juya in shiga wani guri, zan ɗauki al'adar na ririta ririta mu watsa ciki, saboda dai kasancewa wannan mai magana Bahaushe ne.